Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halarta. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, Allah ya ba malam damar halartowa. Kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je dan hutu, wanda in muka dawo daga nan sai malam ya ɗora bahasin shi a inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, a satin da ya gabata kuna mana karatu akan hadisin da manzon Allah ya tabbatar ma Imamu Ali matsayin ɗan gatan Allah. To kuna mana karatu sai lokaci ya yi halin shi, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, kafin ya zama na shiga cikin shiri din, da ya zama cewa muna kwanaki na tunawa da waƙiyar da ta auku a Zaria, saboda haka za mu yi amfani da wannan damar ya zama cewa mun isar da jajenmu ya zuwa ga mabiya makaranta Ahlul Bait alaihimussalam, musamman ma ɗaliban Sheikh Ibrahim El-Zakzaky damat barakatuhu wa tawfiqatuhu, tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su malam da mai ɗakin shi da dukkan 'yan uwa waɗanda ba su da lafiya, ya azurta su da lafiya, ya kuma gaggauta kwato mana su alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi uzurinsu kuma ya karɓi shahadarsu alfarmar Imam Ali alaihi salam. Malam Mustapha, a bisa al'ada duk lokacin da ya zama muna bahasi, ƙari akan jaddadawar da muke yi a wannan shirin na mutane su girmama hankalinsu, su bi abin da nake faɗi dalla-dalla, su yi tunani a kai, ƙari akan wannan al'adar ta game gari, a duk lokacin da muka zo wani bahasi da wala Allah yana da nauyi ko kuma baƙo ne a gurin al'umma, mukan yi iya ƙoƙari mu ƙara wannan kira ɗin cewa duk wani abu da na faɗi ko kuma zan faɗi a wannan bahasi ɗin, musamman a wannan maƙɗa, a wannan yanki ɗin da muke na tabbatar ma Imam Ali alaihi salam muƙamin mafi soyuwar halitta wanda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Yan uwa masu kallon mu su yi haƙuri su bi ni dalla dalla. Inna Allaha ma'as sabirina. Su bi ni dalla dalla insha Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado. Duk wani abu da yake da alaka da wannan maudu'i din, insha Allah subhanahu wa ta'ala zan kawo shi a teburin bahasi.
Na'am.
Malam Mustapha, kuma a duk lokacin da muka zo irin wannan bahasi din mukan jaddada kiran cewa a shirye nake in karɓi gyaran fuska.
Na'am.
Illa kawai gyaran fuska din akwai buƙatar ya kasance ya dace da duniyar karatu.
Kuma ba wani zance ne da aka saki a saman iska ba.
Na'am.
Sannan kuma yana da alaƙa da maudu'in da nake tattaunawa.
Na'am.
Wannan ina faɗin shi musamman muka yi la'akari da kiran da Malam Abubakar ya yi Katsina a zaman da ya gabata, alhaƙu wal insafu, tare da dukan girmamawa. Muka kalli waɗannan abubuwan guda uku da na faɗi, zantukan da ya faɗi kakab min alifiha ila ya'iha ba su cika waɗannan sharuɗa ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Illa kawai girmamawa ne daga gare shi.
Na'am.
Kuma Allah ya sani ina jin daɗin mu ba ina jin daɗin mudakhalar da yake yi.
Abokin bahasi ne, na'am. Na'am.
Da son samu ne kuma in ya lura ni ba abubuwan da na hardace a ƙwaƙwalwata nake faɗi ba.
Na'am. Tunda ta yiwu ya
Nakan zo ne in faɗi ga kaza da kaza da littafi da komai.
Na'am.
Lokacin da yake so ya yi min gyaran fuska, musamman da ya zama duniya take kallon mu a babin shawara, ya kamata kada ya gaggawa.
Na'am.
Wannan zai rage mishi tuntuɓen halshe.
Ƙima. Sosai sosai.
Wannan zai sa in ya faɗi abubuwa ya zama suna da ƙarfi da ina da buƙatar in yi muɗali'a kafin in yi raddinsu.
Na'am.
Amma alhaƙu wal insafa, abubuwan da ya faɗa a zaman da ya gabata abubuwa ne da sun shiga cikin waɗannan gidajen uku da na faɗi.
Na'am.
Ko dai ka tarar da a duniyar karatu ba su da ƙima, ko ka tarar da cewa wani zance ne da bai tsai da dalili a kan shi ba, balma dalili ya saba ma abin da yake faɗi, ko kuma ya fita maudu'i.
Ba su da wata ƙima. Mhm, mhm. Mhm. Sosai. Mhm.
Misali, Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da ya faɗi akwai cewa ayar da take maganar anfusana wa anfusakum,
Na'am.
kaga abna'ana wa abna'akum, nisa'ana wa nisa'akum, ya ce wani abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna cewa an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira 'ya'yan shi da matan shi kamar yadda ya faɗa.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saboda haka Imam Ali ya shigo a nan ne a matsayin menene? Dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Eh, ya shiga a matsayin dangi ne.
Wanda da ya tsaya ya yi tunani shi da kanshi, babu shakka zai fahimci cewa ko yaron da yake zuwa islamiyyar dare, matuƙar yana fahimtar larabcin da ake mishi, ya san nisa'ana baya ɗaukar matar mutum.
Da, da zai fahimci a Mhm. Mhm. Na'am.
In ka ce da matan 'ya'yan shi da matan shi, me zai zo a kwakwalwar duk wani mai kallo? Shine yana nufin ya kira 'ya'yan shi da matan shi na aure.
Mhm. Na'am.
Babu shakka shi kanshi Malam Abubakar in aka tambaye shi kalma annisa'u tana nufin matan aure, zai ce ba haka yake nufi ba.
Ta fi hakan faɗi.
Amma me yasa on da ya kira mu a kai tsaye ya ce manzan Allah ya ce manzan Allah ya kira 'ya'yan shi da matan shi?
Mhm.
Wannan bai tsaya ya yi dukka da tadabburi a gurin naƙadin da yake so ya yi ba.
Sosai. Mhm.
Wa illa ba wani mutumin da zai ce wai nisa'u yana nufin mata.
Na'am.
Da ma azwajana aka ce, sai ya ce matan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce matan manzan Allah.
Aha. To nan ga sai shi fake da wannan ibara. Na'am.
Ƙari akan cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a aikace ai bai zo da matar shi ba.
Allahumma salli. Sosai.
Da Nana Fatima as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ya zo, wanda koda a cikin bacci aka tambayi Malam Abubakar cewa Nana Fatima matar manzan Allah ce, zai ce wallahi a diyar shi ce.
Salamullahi alaiha. Ha, ɗiyan shi ce.
Dan Allah dan ko bacci yake yi.
Ko da ku barci yake.
Dan Allah dan Annabi, me yasa zai zo ya ce wannan ayar tana maganar manzon Allah ya kira 'ya'yan shi da matan shi?
Na'am. Na'am. Wanda kuma har ya kira sai da Zahara a matsayin matan shi kenan.
Wani abu ne da wala shi da kanshi in ya tsaya ya tunani ya san wannan bai dace da duniyar karatu ba.
Insafan.
Wannan na farko.
Mhm.
Daga cikin abubuwan da ya faɗi shine akwai cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunan annabawa a Alkur'ani da falalolin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su.
Na'am. Na'am.
Har da tambaya yake sunan Imam Ali alaihi salam bai zuwa Alkur'ani. Dan Allah dan Annabi, Malam Mustapha, tun daga Bakara Hannasi da duk wani mutumi da ya fara daga alif ba har zuwa ƙarshen ilimin shi gurin da zai iya kaiwa, akwai wata ƙa'ida ce a addinin Musulunci ko a karatu mai cewa in an faɗi sunan mutum a Alƙur'ani lazimi ne tabbas dole ya fi wanda ba a faɗi sunan shi a Alƙur'ani ba?
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. To fa wannan wannan ka'ida yalla sabuwar ka'ida ce.
Dan Allah dan Annabi. Sabuwa ce, sabuwa ce.
Na'am. Ba ta cikin waɗanda suke sananne.
Ba wani malami mai girmama ilimi Wanda yake faɗin wannan maganar.
Mhm. Na'am.
Masu cewa wai ba a faɗi sunan Imam Ali ba, wallahi waɗannan jahilai ne, ba a la'akari da su.
Sosai.
Akwai wani abu ne a sunan shi a addinin Musulunci cewa duk wanda ba a faɗi sunan shi a Alƙur'ani ba yana nuna wanda aka faɗi ya fi shi?
Sai an kira sunan mutum.
Dan Allah dan Annabi.
In kuma haka ne malam, fa na istilahin Malam Bahaushe, a Nura fa za ta tono galma.
La wallahi malam, ai matsaloli da yawa zai fada, saboda shi wannan ba iya annabawa za a ɗauka ba, har da shaƙiyai.
Wallahi za ta Sosai.
Su kansu shaƙiyan da suka wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutum nawa aka faɗi sunan su a Alƙur'ani?
Alaihi wa alihi wasallam. To shine ai abu nan.
Akwai kuma waɗanda shaƙiyancin su bai kai na waɗancan ba, amma Alƙur'ani ya faɗe su. Yana nuna waɗannan sun fi shaƙiyanci.
Sosan gaske.
Wannan wani abu ne da bai dace da karatu ba, alhaku wal insafu. Wanda da Malam Abubakar ya tsaya ya natsu, da ba zai furta wannan kalma din ba.
Sosan gaske. Gaskiya kamar matsayin shi na ɗalibin ilimi bai kamata a ce
Na kaga bai kamata a ce a bakin shi ake jin wannan magana ba. Alhaku wal insafu ya wuce wannan mustawa din.
ya wuce wannan matsayi irin wannan Na'am.
Akwai zantukan da ya faɗi wanda za ka iya cewa eh, a karatu za a iya samun wani ya faɗi, amma ba su gina akan asasin dalili da hujja ba.
Mhm. Eh. Eh. Kuma ya kamata ɗalibi dai ya zamanto duk abin da zai faɗi ilimi ne da hujja.
Yana da dalili a kai. Ɗauki misali Khalil
Mhm. Mhm.
ya yi amfani da kalma uku.
Mhm.
Kalma ɗaya badaɗai ina ji ya ce, ba da ya zama mu a Hausan mu ba haka muke faɗi ba, badaɗai na faɗi daidai.
Mhm. Na'am.
Ya ce ɗan gata na ƙarshe, ya ce masoyi na ƙarshe.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, akwai wani malamin tafsiri da malamin lugar Larabci wanda ya ba Khalilu wannan ma'anar?
Wanda kuma Khalil. Mhm. Ta yi shi ma ba iya Hausa ba ne ko kuma dai.
Wallahi wallahi malam, da wannan yana nuna da ya yi muraji'ar karatun, ya duba tafsirin ayar, ya duba lugar Larabci kafin ya zo ya yi min naƙadi.
To da ba zai yi.
Wanda alhaƙu wal insafu, ni ba haka kawai nake zuwa ina faɗin waɗannan zantukan ba. Shi yasa yana faɗin iskali zan ce wannan ba sabo ba ne, malam wane ya faɗe shi.
Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna na san maudu'i din kafin in zo in zauna nan. Lokacin da ya zama haka nake yi, bai kamata yi gaggawa gurin yi min gyaran fuska ba.
Sosan gaske. Na'am.
Balma da ya koma ma malaman tafsiri da malaman luga zai tarar da cewa na farko ya kawo mana ina aka ce ma'anar Khalilu shine ɗan gata na ƙarshe, masoyi na ƙarshe.
Mhm. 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 Na'am.
A lugar Larabci ya gaya muna waye faɗi wannan, a malaman tafsiri ya faɗi waye wa wannan aya wannan tafsiri ɗin.
Kamar yadda muke yi duk kalmar da muka dogara da ita za mu faɗo ga inda.
Kamar yadda muke yi, mukan faɗi waye faɗi. Kaga balma da zai koma matafsirin da malaman luga zai tarar da sun yi saɓani me ma'anar Khalilu.
Na'am. Na'am. Ita asalin kalmar hulla ɗin me ake.
Ita kalmar, ita shi kanshi Khalilu me ma'anar shi, sun yi saɓani.
Mhm. Sosai.
Muhibbun wa mahabubun wasu suka ce, wasu suka ce faƙirun yake nufi.
Ya Rab.
So kaga muka zo muka ɗabbaka ka'idar shi cewa a lokacin da malamai suka yi saɓani a koma ma Alƙur'ani da sunna, la mushkila, ya zo ya gaya muna ina manzon Allah ya ce Khalilu ma'anar shi ɗan gata na ƙarshe.
Na'am.
A ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fice ma'anar shi masoyi na ƙarshe, ko ina ayar Alƙur'ani ta yi ishara da wannan?
Sosan gaske.
Wannan kaga wani zance ne da ya saki da kaɗa'an ba zai iya kare shi a duniyar karatu ba.
A bisa iska. Sosai.
Alhaƙu wal insafu, tare da girmamawa, zance ne da ya gina ba akan dalili da hujja ba.
Mhm.
Daga cikin abin da ya faɗi Malam Mustapha, ya ce manzan Allah, wannan ibarar tana da haɗari, musamman jingina ma uban tafiya magana.
Akan makalla. Mhm. Na'am.
Ka ce manzan Allah ya ce shi kaɗai ne da Annabi Ibrahimu alaihi salam suke zama suke da muƙamin khalilantaka.
Na'am. Ko kuma ya yi. Mhm. Na'am.
Wannan magana ce a duniyar karatu tana da haɗari.
Mhm.
Yana da buƙatar lokacin da zaka jingina ma uban tafiya magana, na farko ya duba ya ga a ina ta zo.
Mutum ya yi taka tsantsan sosai. Sosai.
Na biyu, me saƙon da take ɗauke da shi.
Na'am.
Na uku, ya tabbata da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi ko bai faɗi ba.
Me ingancinta? Na'am. Mhm.
Wannan shi ma wani abu ne duk wani wanda ya bibiyi tafsiri, musamman a wannan aya ɗin ta Khalilullah, malamai suna kawo irin waɗannan zantukan.
Na'am. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila.
Ya gaya mana wani malami ne ya naƙalta hadisi, a wani littafi ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni kaɗai ne da Annabi Ibrahimu muke khalil.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. To kuma ƙari da cewa malam, a cikin abubuwan da kuke ishara ya kasance hadisan da za a kawo su kasance ingantattu ba masu ƙura ba.
Wala malam, akwai buƙata.
Na'am.
Malam Mustapha, kuma ka san wata matsala da ya fada da bai sani ba.
Mhm. Mhm.
Da ya bar mu tunda mun ce za mu fara naƙadin, za mu kawo ra'ayoyin malamai kan ruwayar, ya bar mu ya ga ina za mu ƙure.
Na'am. Har mu je ƙarshen.
Ina shi abin da bai sani ba, wannan muƙamin na Khalilullah wanda Annabi Ibrahimu yake da shi, shi kan shi Imam Ali alaihi salam yana da irin shi.
Sosan gaske.
Kuma manzon Allah ya faɗi wannan muƙamin na Khalilullah Imam Ali yana da irin shi.
Sosai.
Yanzu lokacin da muka tabbatar Imam Ali yana da irin shi, akwai buƙatar ya ba Imam Ali menene ɗan gata na ƙarshe, ya ba Imam Ali masoyi na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
In ya ba shi wannan muƙamin, wannan gullatanci ɗin da yake ƙoƙarin ya tsere mishi a ƙarshe zai menene, zai faɗa a cikin shi.
Sosai. Na'am.
Wa illa me yasa da ta zo kan Annabi Ibrahimu ya bashi wannan ma'anar, amma da ta zo kan Imam Ali bai bashi ba?
Zai faɗa. Da ta zo Imam Ali bai bashi ba. Na'am.
Ya ce ai na ce sauran annaba, in ce la mushkila, kar kai gaggawa, inna Allaha ma as-sabirina.
Na'am.
Ai ba mu gama ba.
Na'am.
Hadda waɗannan falalolin na sauran annaba, manzon Allah ya ce Imam Ali alaihi salam yana da irin su.
Sosan gaske.
Wannan duka in muka haɗe su, Malam Mustapha ya faɗi wata ƙa'ida da na ce na yi imani da ita, shine in aka yi saɓani a koma ma Alƙur'ani da sunna.
Na'am.
Waɗannan zantukan nashi kakaf ba wani wanda Alƙur'ani yake tabbatarwa, ba wani wanda sunna take tabbatarwa.
Na'am.
Babu, babu.
Waton ka'idan shi ta yi nan shi kuma.
Yayi nan. Wata ƙa'ida ce tunda yana so ya ɗauke mu kan ma'anar hadisi, bai jira muka gama ba, sai ya kawo mana ƙa'ida.
Na'am. Mhm.
Shi kuma da yake naƙadin hadisin, duk zantukan shi kakaf ba wanda ya cika wannan sharaɗin.
Bai tsaya a cikin ka'idan ba.
Ya zo ya gaya mana waɗannan zantuka, ina manzan Allah ya ce ‘ya'yana da matana aka ce in kira?
Na'am.
A ina Allah da manzan Allah suka ce in sunan mutum bai zo Alƙur'ani ba, na wanda ya zo ya fi shi? A ina Allah da manzan Allah suka ce ma'ana Khalilullah shine ɗan gata na ƙarshe, shine masoyi na ƙarshe?
Na'am.
A ina Allah da manzan Allah suka ce kalmar Khalilullah iya manzan Allah da Annabi Ibrahim yake da ita?
Mhm. Na'am.
Bal za mu tabbatar mishi Ali alaihi salam yana da muƙamin Khalilullah.
Na'am.
Amma a ina ya fita maudu'i? Wannan shi ma yana daga cikin gaggawar da yi. Ya ce a nan na yi bahasi kai tsaye, na kawo hadisin, zan karanta ibarar da shi ya faɗi: laula aliyun ma khuliqa Muhammadin.
Na'am. Mhm. Mhm.
Haka ya karanta.
Mhm.
Wannan kaga za mu iya cewa Muhammadin abin da ya basa ya bashi kisira, wannan abin nan sauri ne. La aƙalla a ka'idan na hau kaga ba kisira yake da shi ba.
Na'am.
Wannan ba matsala, mu bai dame mu ba.
Na'am. Mhm.
Wannan tuntuɓen harshe ne, kowa kuma yana tuntuɓen harshe.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, akwai wani guri da na zo na yi bahasi na kawo hadisi mai laula aliyun ma khuliqa Muhammadun?
Eh, a iya buhus ɗin da muke tare ni ban san.
Mu kaga ni ban ba a shi ba wai a bahasin mu ba, ni a duniyar shi a ban san akwai wani mai hadisi mai waɗannan lafuzan da ya faɗi ba.
Na'am. Na'am.
Ya ƙara ya ce wai a majalisi, na tabbatar da abin da majalisi ya faɗi, alama majalisi. A majalisin a Biharu yake nufi zakiri?
Na'am. Na'am. Kuma ko shi tabadar ne.
Ba Biharu yake nufi ba.
Na'am.
Wannan shi ma kaga ya zo ya saki magana ne akan abin da ni ban faɗi ba.
Na'am, tunda majalisi ba littafi ɗaya ne da shi ba.
Ni ban taɓa wani bahasi, wallahi majalisi ba littafi da yake da shi ba.
Na'am.
Sannan Biharu ni bana daga cikin duk hadisin da ya zo a Biharu zan tsarraha shi.
Na'am.
Biharu teku ce malam. Akwai abin da ya halatta a cikin teku, akwai wanda bai halatta ba.
Ƙwarai ko. Akwai kumbus, akwai kunkuru, akwai wane ne, komai na ciki.
Komai akwai a cikin teku Malam Mustapha. Ni bana cikin waɗanda da an yi magana in ce ya zo a Biharu. La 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 la.
Na'am.
Musamman ma bai sani ba, ni usuli ne. Me ra'ayina akan Biharu ya kamata bai san ra'ayina akan Biharu Anwar ba.
Gaskiya lamari mai ‘yancin tunani ne.
Wallahi malam bai san ya muke ba, ya muke mu'amala da Biharu ba.
Sai san gaske.
Malam Mustapha, wannan nesa ko a kusa, ni ban taɓa zuwa na ɗan wani bahasi mai wannan lafizan ba.
Na'am. Na'am.
Wala Allah ya ce ba haka yake nufi ba, wannan shi ma zai biyo a cikin menene saurin da yake yi
Na'am, kaga wannan dama ne na ya gyara kuskuren shi.
ya gyara.
Na'am.
Wala Allah yana maganar cewa ya Muhammad, laula anta lama khalaqtul aflaq, walaula Ali lama khalaqtuka, walaula Fatima lama khalaqtukuma.
Mhm. Mhm. Lama khalaqtukum. Na'am.
Wannan in shi yake magana, eh da gaske akwai wannan hadisi.
Mhm. Kuma mun yi tarhin shi.
Kuma a iya bincike na isnadin shi ya inganta a Shi'a.
Mhm. Mhm.
Kuma mun yi bayanin me yake nufi, bai da wani alaka da bahasi na fifiko.
Na'am.
Yana da alaka ne da nizami da tsarin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi.
Na'am.
Yana da wannan. Sannan wannan bai da wani alaka da Bahasinmu na Muleka mu gani ya fita maudu'i.
Sosai.
Ya kamata tun ranar da na yi wannan bahasin ya kira ya yi naƙadi da raddi da gyaran fuska, ba yanzu ya dawo da abin da an yi kusan shekara da na yi wannan maganar ba.
ya kira can ya yi mishi naƙadi. Gaskiya.
Kuma ina faɗi hadisin laula anta ya Muhammad lama khalaqtul aflak, walaula Ali lama khalaqtuka, walaula Fatima lama khalaqtukuma, wani abu ne da bai da alaƙa da bahasi na muƙami da matsayi, yana da alaƙa ne da nizami na halitta Allah subhanahu wa ta'ala.
Lama khalaqtukuma. Na'am.
Ba wani ɗan shi'a matuƙar yana karɓa sunan shi'ar Ali wanda wai zai zo ya ce Imam Ali ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko na Fatima ta fi manzan Allah da Imam Ali.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ba wani ɗan shi'ar da yake faɗin haka.
Mhm.
Sai dai a yi musu ƙage da ƙarya. Wa illa mun sha faɗi, kuma Imam Ali ya faɗi, ana abdun min abidi Muhammad.
Na'am. Min abidi Muhammadin.
Mun faɗi Imam Ali bawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Mhm.
In ya ga dama ya sayar da shi, in ya ga dama ya yanta shi.
Mm. Na'am.
Amma wannan hadisin bai da wani alaƙa da matsayi na fifiko, yana da alaƙa ne da cewa nizami na halittar Allah yana da buƙatar manzan Allah, yana da buƙatar Imam Ali, yana da buƙatar Sayyida Fatima.
Mhm. Na'am. Mhm. Ƙatar Imam Ali. Na'am. Na'am, saboda takmila ɗin aikin da manzon Allah.
Kamar yadda kaga tsarin duniya da halitta yana da buƙatar rana, sanyi, zafi, wawawa, wannan da ni da kai dan Allah bai yi mu ba tsarin halittar shi ba wani matsala da zai samu.
Mhm. Na'am.
Mu abin da muke cewa ba manzan Allah, ba Imam Ali, ba Sayyida Fatima, tsarin halitta kakab bai kammala ba, yana da nakasu.
Akwai naƙasu cikin shi. Na'am.
In zai muna iskali ya min iskali a wannan, shi kuma ba maudu'in bahasin mu ba ne.
Na'am. Shi na so mu ba shi dama shi ma shi ƙarfi.
Yawa shi ma wata rana za mu yi bahasi akan shi in magana ta kawo.
Na'am. Mhm.
Wannan a dunkule a taƙaice Malam Mustapha, saboda haka a shawara, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma na sha faɗi a nan ba mujamala nake yi ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
Allah ya sani ba na so ina yin wannan bahasin ba a gyaran fuska.
Na'am.
Amma ina so a yi gyaran fuska na ilimi tare da dalili da kuma maudu'in da nake yi.
Na hankali da ilimi. Mhm. Na'am.
Me yasa nake son wannan? Yana da amfanoni masu yawan gaske.
Na'am.
Daga ciki zai ƙara tabbatar min da cewa abin da na fahimta daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Daga ciki masu kallon mu za su ƙara fahimtar cewa abin da wannan yaron ko wannan mutumin yake faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Abin da muka faɗi daidai ne. Sosan gaske.
Sannan shi kanshi mai maganar zai taimaka mishi, amma ya yi yanda nake yi. Kada ya zo da abubuwan da ya hardace a ƙwaƙwalwa. A nan gurin wallahi ba su da kima, ba su da daraja.
Na'am. Gaskiya mahafuzat.
Wallahi ba su da kima. Ya tsaya a natse, ya ji me na faɗi, ya ɗora shi a bahasi.
Na'am. Mhm.
Kuma da yana yin binciken da nake so ya yi, wasu iskala ɗin ba zai yi su ba, sai ya kawo wasu iskali. Kuma abin da zai ƙara tabbatar mu masu kallon mu shine ya malaman sunna suka yi. Ni dai a iya bincike na ba wanda ya kafa hujja irin kafa hujja Malam Abubakar.
Na'am.
Wannan yake nuna mi malaman su suke faɗi bai san da zaman shi ba Malam Mustapha. Bai san da zaman shi ba.
Gaskiyar lamari.
Malam Mustapha, wannan a dunkule. So muna maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Imam Ali alaihi salam muqamin lau, ya ba shi muqamin mafi soyuwar halitta.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am. Na'am.
Wannan kuma ba da aljihunmu muka fito da shi ba, balantana a zarge mu da wuce gona da iri.
Mhm. Mhm.
Karantawa muka yi ga abin da aka nakalto da isnadi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lokacin da zaka ce mun wuce gona da iri, tabbatar manzon Allah bai faɗi ba.
Sosai.
Amma mujarradin an yi saɓani wannan ba hujja ba ne. In an yi saɓani a kuje ma abu, muna da istilahi a Hausa a makarantar mu.
Mhm. Na'am.
Mutumin da yake guje ma saɓani ko yake guje ma mas'ala, mukan ce wannan mutumin talaka ne a duniyar karatu.
Na'am.
Malami baya tsere ma saɓani.
Dole tsaye zai yi ya dake
Malami yakan shiga saɓani ne ya tabbatar da malantar shi, ya ce abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba.
saboda dalilai kaza da kaza da.
Wallahi malam, wallahi ana saɓani, shi yasa za su ce a sallah ma har a fiqhu muna faɗi a hakam. Wane ne in ya sa haɗu da matsala a sallah yake sallamawa ya sake sabuwa?
Na'am.
Jahili.
Na'am.
Wa illa shi ne bai san ya zai gyara ba.
Saboda shi ne bai san yanzu ina ya zai warware matsalan ba.
Amma malami baya sallame sallah ya sake sabuwa malam. So malami a duniyar karatu baya tsere masaɓani.
Gaskiya. Na'am.
Yakan zo ne ya tabbatar da malantakar shi.
Ya ce kaza shine daidai saboda dalili kaza da kaza. Wannan idan ya tabbatar mana manzon Allah bai faɗi ba, sai ya ce to kar ku wuce gona da iri. Amma mugalada ce ya ce wai a ba Imam Ali muƙamin da Allah da manzon Allah ya bashi. Wannan muƙamin da muka bashi a aljihunmu muka fito da shi?
La.
Ya ce a littattafan suna falalolin Ali suna da yawa, shi yasa muke karanta, mun san suna da yawa. Tambayar mu, me yasa ake canza musu ma'ana?
Shine.
A ba Imam Ali wannan mukamin da uban tafiya ya bashi.
wanda Saƙon hadisin da yake
yake ɗauke da shi. In muka zo muna magana, ku ce ayoyin Alkur'ani a fassara su yanda Allah ya faɗe su. Me yasa kan Imam Ali falalolin shi kuke canza musu ma'ana? Ku ba su ma'anar da manzon Allah ya bashi. Duk yanda kake tsammani kake son wani, kake so kada a wuce gona da iri, uban tafiya ya fi ka sanin wannan.
Sosan gaske. Sosai.
Lokacin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Ali ya fi kowa, mu a shirye muke kuma da alfahari za mu faɗi Ali ya fi kowa.
Ya ba da matsayin.
Wannan kowan kowa ne ne.
Sosai.
Matsala ya zama bai tabbata uban tafiya
ya faɗi ba. Na'am.
Malam Mustapha, amma ya malaman sunna suke mu'amala da shi? Malaman sunna da suka zo a nan, kalmominsu, Malam Mustapha, sun bambanta, kowa da hanyoyin da ya shiga na warware wannan matsala din. Mun yi ishara a zaman da ya gabata abinda Ibn Kasir ya faɗi, ku haska muna.
Na'am. Na'am.
Yake cewa: wabil jumlati fa fil qalbi min sihhati hadha al hadithi nazarun wa in kathurat turuquhu.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lamu.
Na'am.
Ibn Kasir da ya zo a wannan hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya kawo mishi mafi soyuwar halittar shi ya ci wannan kifin tare da shi.
Wannan tsuntsun.
Ya ci wannan tsuntsun tare da shi, afuwan. Yake cewa wabil jumla, takaitacce a dunkule, Natija ta da na kai ya zuwa gare ta in yi muku dalla dalla, fa fil qalbi min sihhati hadha al hadisi nazarun, zuciyata da zuciyar ire-iren shi ba sa iya karɓar ingancin wannan hadisin.
A dunkule. Na'am, ko da ko
Wa in kathurat turuqu, komai yawan hanyoyin shi.
ko yana da hanyoyi
Me yasa yake faɗin wannan? Ya san cewa ƙa'ida ce a duniyar karatu, hadisi ko da baya da isnadi ingantacce, matuƙar hanyoyin shi suka yawaita, hanyoyin suka menene gyara rashin raunin da yake a ciki, sukan warware wannan raunin, hadisin ya wayi gari ya inganta.
Yana ba shi daman suna ɗora Sosai.
Ibn Kasir ya san wannan. Wannan yake nuna ma Ibn Kasir baya da wani dalili da zai iya ruguza wannan hadisin face ya ce zuciyar shi da zuciyar irin shi ba za su iya karɓar ingancin wannan hadisin ba. Wa illa da akwai wata ayar Qur'ani mai ƙaryata wannan hadisin wacce ta ci karo da wannan, kamar yadda Malam Abubakar yake cewa da ban san wace aya ba ce, da ko wani hadisi ingantacce da Ibn Kasir ya ce muƙaddara wannan hadisin ya inganta, amma ba dalilin da yake tabbatar da shi ya ci karo da aya Alƙur'ani, ku yi wurgi da shi.
Ko kuma ko kuma wani hadisi.
Amma ya fake da cewa zuciyar shi ba za ta iya karɓa ba, yana nuna cewa ya san cewa a duniyar karatu yana wani guri matuƙar zai karɓi karatu sai ya yarda da ingancin sai ya tashi da wannan ra'ayin, ba abin da ya rage mishi ba ce zuciyar shi ba za ta iya karɓa ba.
To sai ya tashi daga
Malam Mustapha, wannan mu'amala ta farko.
To da yake malam ana ce mana lokacin hutu yayi, ban san ma za mu je hutu.
To, malam, insha Allah. Eh, muka dawo sai mu je mu'amala ta gaba insha Allah.
To muna godiya sosai. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shirin yana ƙayatarwa kuma yana amfanarwa kamar yadda aka saba. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ci gaba da bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ta'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu
Shi magana a kansa wankan kogi ne, duka ta inda za na fara daidai ne, burina a gane shi ko wane ne, zan yi riko da 'yan gida ni bako ne, zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamuda, assalamu alaika, na gaishe ka na kuma na gaishe ka, duk rahamar Ubangiji kai ne taska, kai Allah ya gwama sunansa da naka, Allah ya yi daɗin salati a gare ka Munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka, wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, kun so ku karanta mana hanya ta biyu da yanda aka yi mu'amala da wannan hadisi, sai lokacin hutu yayi. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, mun ji yadda Ibn Kasir ya yi mu'amala da shi.
Na'am.
Wasu daga cikin malaman sai suka zo suka ƙi ruwaitar hadisin kamilin shi.
Na'am, sai aka gunce.
Sai ya zama za a kawo wani ba'alin labarin da yake da alaka da hadisin, wanda in ka kalle shi za ka iya ɗauka kila wata hadisa ce, wani sabon abu ne da ya auku da bai da alaka da wancan.
Na'am.
Daga cikin guraren da aka yi haka akwai hadisi, ko haska muna wannan mai namba 13,043, yake cewa uhdiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thalathatu tawa'ir fa at'ama khadimahu ta'iran, falamma kana min al-gadi atathu bihi.
Na'am.
فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنهاك أن ترفعي شيئا؟ فإن الله عز وجل يأتي برزق كل غد.
Yau.
Wannan hadisi din yake cewa an yi ma alkhatam sallallahu alaihi wa sallam kyautan tsuntsaye guda uku.
Alaihi wa alihi.
Waɗanda suka yi wasali suka ce ya ciyar da khadimin shi tsuntsu ɗaya.
Na'am.
Wanda zahiri ba ya ciyar da hadimin ne, ya ciyar da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsuntsu ɗaya.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Bayan an waye gari sai khadimin ya zo ma da uban tafiya shi, sai manzon Allah yake ce ma wannan khadimi din, ban hane ka ba ya zama cewa ka ajiye wani abu ba.
Mhm.
Ko dai menene, kowace rana tana da arzikin.
Nata arziki, na'am.
Wannan ba wani maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'a. Ba maganar Imam Ali alaihi salam ya zo an ci da shi.
Mhm.
Ba magana Anas ya zo ya hana Imam Ali alaihi salam shigowa.
Mhm.
Wanda in ka bibiyi hadisin tsairo za ka ga waɗannan mazajen da suka zo a wannan isnadin, za ka ga sun zo a isnadin da yake ɗauke da waɗannan abubuwan guda uku da muka faɗi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma Imam Ali alaihi salam da kuma menene hana shi da Anas yayi.
Alaihi wa alihi wasallam. Zawwa Imam Ali alaihi wasallam. Na'am.
Wannan a ina ya zo?
Mhm.
Ku haska mana Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin Imam Ahmad ibn Hanbal muhaqqiq Sheikh Shu'aib al-Arnaut, bugun mu'assasar Risala ne, bugu na biyu, shekara ta 1420, wanda ya daidai da 1990, yana da juz'i 50, a juz'i na 20 muka nakalto, shafi na 339. Wannan mu kada mai kallo ya ce wai muna so mu ci kila wala Allah Imamu Ahmad ya yi wannan aiki. La la la, akwai buƙatar a bincika wa ya rawaice shi da wannan shakalin.
Sosai.
Da gaske Imamu Ahmad ne ya rawaice shi da wannan shakalin, ko kuma daga baya ne aka ciccire waɗannan abubuwa ɗin?
Na'am. Ko kuma ya aka yi?
Wannan kuma ba wani abu ne bako ba, za ka ga malami ya tabbata ga abin da ya rubuta, amma wasu su zo su cire wani abu, musamman ma a wannan duniyar da aka ta cika da wani abu mai sunan shi ta haƙiƙi, da abin da bai wa mai ta haƙiƙi daɗi ba kawai sai ya hazafin shi ya ce kuskure ne na nuska.
Na'am. Masu ta haƙiƙi su zo. Mhm.
So wannan guri na farko.
Na'am. Mhm.
Na biyu, ku haska muna wannan tarjama in sah ta'bir mai namba 6434, gashi nan da bula rubutu: qultu zakarahu Ibn Yunus fi tarikh Misr.
Mhm.
Muka tsallako mai jan rubutu.
Mai jan rubutu kenan.
Walam yadhkur fihi jarhan.
Na'am.
Thumma asnada lahu hadithan faqala an Anas عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: La yulamu ar-rajulu ala qaumihi.
Na'am.
Wa hadha tarafun min hadith at-tayr.
Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa qultu, nace Ibn Yunus ya ambaci wannan wanda muke magana a kan shi, wanda ya ce da na ina da matsala da shi, daga baya na gano cewa menene? Saduqun ne. Yana bahasi akan wannan hadisin ɗayar, ya kawo hadisin da Hakimu ya kawo, sai yake cewa mazajen duka siƙat ne in ban da wani. Ya ce a farkon al'amari ina da matsala da shi, amma daga baya na gano Saduqun ne, mai gaskiya ne.
Saduq ne.
So yake cewa Ibn Yunus ya faɗi a tarihin Misir, ya faɗi wannan mutumi ɗin, walam yadhkur fihi jarhan. Bai yi jarhin shi ba, bai soke shi ba, bai nuna yana da matsala ba. Yace sannan ya jingina mishi hadisi. Wane irin hadisi? Yace an Anas, daga manzon Allah ya ce ba a zargin mutum akan al'ummar shi. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa hadha tarafun min hadisi Wannan ba wai wani hadisi ba ne da ya kawo, hadisi tsairi ne ya ƙirƙire.
Hadisi tayri. aka Gunce, na'am.
Ya cire addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya cire zuwan Imam Ali alaihi salam, ya cire hanawar da Anas ya yi ƙoƙari ya yi ma Imam Ali alaihi salam. Kawai ya ce manzon Allah ya ce ba a zargin mutum akan mutanen shi.
Na'am, wanda ya kamata a kawo cikon magana.
Ya kawo kammalallen hadisi din. Wannan yasa Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mishi wannan ba wani hadisi ka kawo mana sabo ba, hadisin ɗairo ne kawai ka yanko muna. Wanda haka ka'ida ya kamata ya kawo shi a ciki. A ina Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi? Lisanul Mizan, marubucin littafin Ahmad ibn Ali Ibn Hajar al-Asqalani, an fi sanin shi da Ibn Hajar al-Asqalani, ta hakikin Abdul Fattah ne, bugun Maktabatul Matbu'at ne al-Islamiyya, juzi'i yana da juzi'i 10, juzi'i na 6, shafi na 533. Wannan kaga ba ma wani ta'aliki a kan shi. Mu ba muna cewa wai dole da gangan suka yi wannan ba ko ba da gangan ba ne. La aƙalla za ka tara ana kawo wani ɓangaren hadisin Da wani ɓangare.
Hadisin, na'am.
Kuma za ka ga mafi yawa in suka yi haka, za ka su cire addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zuwan Imam Ali, ko su cire menene maganar Anas ya yi ƙoƙarin
Ƙoƙarin ya hana Imam Ali ya shiga a ciki.
Alaihi salam. Mu'amala ta biyu. Wannan mai mu'amala ɗin zan karanta da abin da ya faɗi akan hadisin. Masu kallon mu su bi mu dalla dalla su ji me yake faɗi, musamman da ya zama littafin yana daga cikin littafin da yake da kima da daraja a duniyar aƙida, a makarantar Ahli Sunna. A haska muna ibarar shi, ya ce alhadithun rabi'u rawahu Anas ibn Malik annahu kana inda an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ta'ir qad طبخ له وأهدي إليه، فقال: اللهم ائتني بأحب الناس إليك يأكل معي هذا الطير. فجاءه علي. وهذا الحديث قد حكم أكثر المحدثين بأنه موضوع. وممن صرح بوضعه الحافظ شمس الدين الجزري، وكذلك الذهبي في تلخيصه. Tashin farko wannan malamin sai ya ce bari in sauƙaƙa muku al'amari. Wannan hadisin ƙirƙirarren hadisi ne.
Tofa.
Zaunawa kawai aka yi aka ƙirƙire shi.
Ta ya aka yi?
Wala Allah ya ce 'yan Shi'a ne suka zauna suka ga bari su ƙirƙira ma Imam Ali alaihi salam wannan falala, kuma malaman sanna suka zo suka yi ta ruwaitar shi, har ya kai akwai sahabi da sama mutum 80 sun ruwaici wannan hadisin daga wannan sahabin. Har ya zama su Zahabi da sauran malaman da Ibnu Kasir ya lissafa a baya suka samu hadisai masu tarin yawa. Ashe 'yan Shi'a ne suka zo suka kirkire shi, suka sa shi, malaman sunna ba tare da lissafi da tadabburi ba suka rubuta, har ya zama mutum zai iya rubuta littafi akan hanyoyin da wannan hadisin ya kankaro.
Kuma suka karɓa. Tofa.
Malakun kai fata hukuma. Ya ce bari in sauƙaƙa muku wannan mugaladar da suke, sai a ce ma mafi yawa sun faɗi. Yanzu Allah, yanzu mutum nawa ya kawo?
Kawai mutum biyu ya lissafa.
Mutum biyu ya kawo.
Na'am.
Ya ce aktharul muhaddisina, in muka kaddara muhaddisina muna da guda 1000, ya kamata bincike ya hukunta mafi karanci mu tarar da mutum 60, balma a ka'ida ya kamata su kai 80.
Idan sun kai 1000 kamar yadda kuka ce, ya kamata su kai ɗari bakwai.
Afuwan, ina so in ce 700.
Eh, ɗari bakwai da Na'am.
Afuwan malam, 700, 800.
Kaga zai zamanto su mafi yawa kenan.
Mafi yawa.
Na'am.
Sai ya ce mafi yawan malaman hadisi sun ce wannan hadisin ƙirƙirar shi aka yi.
Tofa.
Ya san in ya ɗauko hadisin ya ɗaura shi a bahasin isnadi, zai tara akwai masu isnadi ingantacce. Yanzu masu isnadi ingantacce kamar yadda mun karanta.
Akwai Mhm. Sosai.
Wace hanya ta rage mishi ya ce ƙirƙirar shi aka yi?
Tofa. Su kuma waɗancan mazajen da
Daga cikin waɗanda ya ce sun ƙirƙira, sun faɗi a ƙarara ƙirƙirar shi aka yi, akwai Alhafizu Shamsuddin Aljazari, sannan akwai Alhafiz Az-Zahabi fi talkhisihi.
Mhm. Na'am.
Masu kallon mu su riƙe wannan.
Mhm.
Wannan iskalin farko da wannan malami yayi. Saboda haka wannan ku kafa hujja da hadisin Imam Ali na da muƙamin fiyayyen halitta ko ɗan gatan Allah, ko mu ce mafi soyuwan halitta kamar yadda ya zo a nassin hadisin, wani abu ne da kun gina hukuncin ko akan ƙirƙirarren hadisi.
Na'am. Mhm. Ƙirarren hadisi. Na'am.
Dalili na gaba. Ya ce wa ma'a hadha, ku haska muna gashi nan da jan rubutu. Ya ce wa ma'a hadha fa huwa ghairu mufidin lil mudda'a aidan.
Na'am.
لأن القرينة تدل على أن المراد بأحب الناس إلى الله في الأكل مع النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شك أن الأمير كان أحبهم إلى الله في هذا الوصف، لأن أكل الولد ومن حكمه مع العب يكون موجبا لتضاعف اللذة بالطعام.
Alaihi wa
Makaji wani akara Allah wani gaggaran.
Sosai.
Ya ce wa ma'a hadha, ya ce mu ce ba maudu'i ba ne, fa huwa ghairu mufidin lil muta'a aidan.
Mhm. Na'am.
Abinda yan Shi'a suke so su yi riko da wannan hadisin da ya zo a littafanmu ya zo a nasu, baya tabbatar da shi wannan hadisin.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba yana so ya ce Imam Ali alaihi salam yana da muƙamin fiyayyen halitta ba ne a sake ba.
Alaihi wa alihi. Alaihi salam.
La, manzon Allah yana so ya ce fiyayyen halitta a iya abin da ya shafi cin abinci tare da manzon Allah.
Mhm. Tofa.
Ya ce me yasa? Ya ce la'annal qarinata, saboda yana da ƙarina mai nuna cewa abin da ake nufi da mafi soyuwar mutane a gurin Allah yana da alaka da iya cin abinci.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah kawai a iya cin abinci ne wannan, amma bai da wani alaka da menene in aka cire cin abinci.
Tufa.
Kaga akwai wani shine in aka kaga wannan ya ba mu wata ka'ida, akwai wani masoyin Allah a iya abin da ya shafi cin abinci maulana.
Mhm.
Wala Allah nan gaba ya daga ya ce amma fa ku sani Muawiya ya fi wannan fa, saboda Muawiya shine wanda yake cin daro na nama da abinci, ya ci ya ci ya ci ba sai ya koshi ba.
Eh, in ta ce shakka dala ku ɗauke.
Ya ce da Allah ku ɗauke shi, Allah na bar shi ne amma ba wai dan na koshi ba.
Eh,
Wala Allah nan gaba ya faɗi, tun da ga yanzu ya ce wannan zaman shi a habbu khalqi ila Allah kawai iya a cin abinci.
eh, a cikin da'irar cin abincin ne. Na'am.
Barka ji wani istidala ya ce wala shakka annal amira, ba mu da kokonto cewa Imam Ali ya fi duk mutane muƙami a gurin Allah a gurin cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Mhm. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Me yasa? Ya ce saboda ɗa da wanda yake da hukuncin ɗa ya ci abinci tare da baban shi, wannan wani abu ne da yake wajabta daɗin abinci ya ƙaru. Malam Mustapha, wannan kaga Malam Bahaushe ya yi hasarar wannan wala.
Gaskiyar lamari.
Allah Allah, kaga yanzu Malam Bahaushe in yana so abincin shi yayi daɗi ya kira ƴaƴan shi ya zo su ci abinci. Kaga Malam Bahaushe in ƴaƴa ma suka zo gurin ci, jalla ta cika tafi zuwa gurin ka, da Allah ku zuba mishi abinci.
A muna a sa mishi nashi daban.
Allah wannan malamin ya ce in kana so abincin kai daɗi ka kira ɗanka ku ci abinci maulana. Wannan gyara na biyu. To saboda haka yan Shi'a da Allah kar ku yi wannan kawai bahasi ne na cin abinci.
Shi kenan ya hutar da al'umma.
Wallahi ya hutar da al'umman manzon Allah. Wannan malami ne malam. Ra'ayin ya ce na uku ga haska mu ne, ya ce wa in sallamna an yakuna al-muradu bi ahabbi an-nas mutlaqan fa innahu la yufidu al-mudda'a aidan idh la yalzamu an yakuna أحب الخلق إلى الله صاحب الرئاسة العامة، فكأي من أولياء وأنبياء كانوا أحب الخلق إلى الله ولم يكونوا ذوي رئاسة عامة.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan ya fada wani kuskure da bai gane ba, amma nan gaba za mu zo mu tabbata.
Gaskiyar lamari. Mhm.
Ya taimake mu a nan gaba maganar shi za ta yi mana amfani Malam Mustapha.
Mhm. Sosai.
Ya ce wa in sallamna Muƙaddara cewa amma ya kamata fa manzon Allah shi da kanshi ya faɗi a iya abinci ne. Amma manzon Allah ya cewa kawai Allah ya kawo mai masoyin halitta a gurin shi.
Mhm. Na'am.
Wallahi wallahi ban sani ba, manzon Allah a sasa ma yana da buƙatar ya ɗaga hannun shi a kawo mai wani mafi soyuwa halitta mai iya soyuwa a cin abinci. Dan Allah dan annabi.
Ba buƙatuwan hakan.
Muƙaddara yana da buƙata haka.
Mhm.
Ya ce za ku iya min iskali ku ce amma fa manzon Allah fa bai kawo wannan sifar ba fa, kai a ina ka samo ta?
Mhm.
Ya ce ko da mun kaddara cewa hadisin yana nufin mafi soyuwan halittu ga baki ɗaya, fa innahu la yufidul mudda'a aidan. Abinda yan shi'a suke so su tabbatar ba zai tabbata ba.
Mhm.
Me yasa? Ya ce saboda ba lazimi ba ne, ba lalle ba ne dan mutum ya fi kowa soyuwa a gurin Allah ya zama shine shugaba.
To fa.
Ba lazimi ba ne. Zai iya yiwa a samu fiyayyen halitta amma Allah ya ɗauko wanda bai kai shi mukami ba ya ba shi shugabanci.
Wannan maganan fa tana da kyau fa.
Ya ce me yasa? Ya ce waliyai, ku riƙe wannan kalmar, waliyai nawa muke da su da annabawa da sun kai mukamin fiyayyen halitta amma ba sa da
Mhm. Mhm. Na'am. Ba a ba su ri'asal amma ba.
ba su shugabanci na gudanarwa ba.
Mhm. Na'am.
Kaga yanzu yana gaya mana kenan waliyai za su iya zama ahabbul khalqi ila Allah.
Sosai.
Amma mun ce ala ahabbul khalqi ila Allah ne a ce a wannan zanzanka ne yake saki a saman menene iska.
Kaman bai yi tunani ba ne.
La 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 la, ai kwakwalwarsa in ta zo kan Imam Ali alaihi salam za su yi ta yi rantsuwa suna son Ali, ba sa son su sauke mukamin Ali wallahi, amma tana zuwa kan Ali ba ta aiki kwakwalwarsu. Kuma za mu tabbatar wallahi ba ta aiki. Shi yasa duk yanda za su ce mana wai suna so su tabbatar ma Ali mukamin shi, wallahi ba za mu yadda ba.
Mhm. Mhm.
Saboda za ka ga an ɗauko wani an bashi. Yanzu wannan mukamin da muke, Ibn Taymiyya ya faɗi wata magana da ta lazimin ta fa yana ba wani mukamin manzan Allah ne ba a cikin wannan halitta ba.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Wala Allah wala Allah, yan salafiya kafin su ce min gullat ko wani abu su jira mu gama.
Mhm.
Akwai magana da in ka yi tadabburi a zancen Ibn Taymiyya yana nuna cewa lazimin maganar ya ba wani mukami irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar dogaro da hadisi kirkirarre.
Za ka ga sallallahu. Mhm.
Amma yana zuwa kan Ali maudu'i.
To fa.
Wallahi ka kalli zantukansu kan Ali alaihi salam kawai suke ɗabbaka wannan ƙa'ida ɗin.
Mhm.
Wa illa a zo a kawo sauran falalolin magabata a nuna muna a ina suka yi mata irin gwadon mu'amala ɗin.
Su ma a yi musu bincike, na'am. Mhm.
Ku haska muna ci gaban shi. Gashi nan da jan rubutu ya ce wa aidan yuhtamal anna Aba Bakarin la'allahu lam yakun fi dhalika al-hin hadiran fil Madinati al-munawwara.
Ayya.
والدعاء كان خالصا بالحاضرين دون الغائبين بدليل قوله اللهم ائتيني، لأن إحضار الغائب من مسافة بعيدة في آن قصير لا يعقل إلا في طريق خرق العادة، إلا طريق خرق العادة، والأنبياء لا يسألون الله خرق العادة إلا في وقت التحدي، وإلا لما احتاجوا في الحرب والقتال إلى تهيئة الأسباب الظاهرة.
Na'am. Khob. Mhm. Mhm. Mhm.
Yace wa aidan
Na'am.
haka kuma yuhtamal akwai tsammanin cewa haƙiƙa sai ya zo, kaga ya ce akwai tsammani, sai ya zo ce wala allahu kuma kila lam yakun fi dhalika alhin hadiran, lam yakun min anna Ababakar la'allahu lam yakun fi dhalika alhin hadiran fil Madinati almunawwara. Kun san me yasa Ali ya zo? Saboda Khalifa Abubakar baya Madina.
Mhm.
Wa illa da Khalifa Abubakar yana cikin Madina da wane ne?
So, da Abubakar ne.
Da Abubakar zai zo ba Ali zai zo ba, Malam Mustafa.
Na'am.
Saboda haka zuwan Ali a bisa menene? Kaddara ne.
Mhm. Saboda ba wani ne.
Saboda Abubakar baya nan ne. Wa illa da Khalifa Abubakar yana nan da shi zai zo. Kaga yuhtamal ana tsammani.
Na'am.
La'allahu kila.
Mhm.
La'allahu kuma menene? Ba haka ba ne. Zai iya yiwa yana a Madina?
Na'am. Mhm.
Zai iya yiwa menene?
Na'am.
Baya a Madina. Me yasa ya rinjayar da baya a Madina?
Na'am. Mhm. To amma kuma wala Allah bai yi lihazin mushkilan hadisin da muka karanta ba.
La la la, zan warware Malam Mustapha.
Mhm,
Lala wasu hadisan sunan sun ce sai da ya zo ya kwankwasa.
Anas ya zo ya duba ya ga shine, ya gaya ma manzon Allah ga Khalifa Abubakar ya zo, ya ce ka ci ya koma.
Kuma ita Aisha mata ce ta ma fatan.
Lala wala za mu zo mu yi mishi naƙadi, Malam Mustapha, sannu sannu, Malam Mustapha.
Na'am.
Za mu zo mu yi mishi gyaran fuska, Malam Mustapha. Ya ce me yasa wala Allah Khalifa Abubakar baya nan?
Na'am.
Idan baya nan, ya ce addu'ar manzon Allah ta keɓanta ga iya waɗanda suke a cikin garin Madina ne, banda waɗanda ba sa ciki.
Na'am.
Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce Allahumma i'tini, ka zo min. Me yasa? Saboda zuwa da wanda baya nan, wanda yana tafiya mai nisa a lokaci ɗan ƙanƙani, wannan ba zai taɓa aukuwa ba sai an saba ma al'ada.
Astaghfir.
Ya ce wal anbiya, su kuma annabawa ba sa roƙon Allah ya saba ma al'ada sai lokacin da wani ya zo ya ce in ku annabawa ne ku tabbatar.
Mhm. Na'am.
Wa illa in ka ce min suna roƙon a saba ma al'ada, me yasa muke ganin sun tafi yaƙi? Ana zuwa yaƙi, ba a yin wani abu wanda ya saba ma al'ada.
Magana biyu ne fa. Mhm.
Gashi nan mun ga an tafi Badar. Badar duk waɗannan mala'ikun da suka sauko bai saba ma al'ada ba, wani abu ne menene ɗabi'i su sauko malam su kama a yaƙi malam.
Abin da yake faɗi daban, abin da yake tabbatar wa wani abu daban kuma.
Malam, wa inna wa illa mu je mu duba mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun fi a ƙirga.
Sun fi a ƙirga.
Duk inda ya faɗi wani ya zo ya ce mai in ka isa kawo.
Babu.
Dan Allah dan annabi.
Ba ko ina ba ne hakan ta faru.
Amma me yasa yake wannan kwane-kwanen? Saboda Ali alaihi salam ne. Wallahi saboda Ali alaihi salam ne. Dalilin shi na gaba.
Mhm.
Ku haska muna. Ya ce wa yuhtamal an yurada tab'id bi dhalika kama fi qawlihim fulanun aqalun nasi wa a'lamuhum wa afdaluhum
Na'am. Mhm. Na'am.
wa ala taqdiri dalalatihi ala al-mudda'a. Zai je dalili na gaba.
Mhm.
Ya ce abu na gaba zai iya yiwuwa akwai wata min da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kaddara a gurin da bai faɗe ta ba, wanda mu yanzu muna da buƙatar mu kaddara ma manzon Allah ita.
Na'am. Wayyo.
Manzon Allah ya ce a zo mishi ne da ɗaya daga cikin mafi soyuwar halitta a gurin Allah.
Na'am.
Kaga masu muƙamin fiyayyen halitta ba ɗaya ba ne, suna da yawa akan wannan lissafin, ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne a kan wannan fardiyya. Na'am. Mhm.
Ya ce saboda haka akwai min a gurin ta faɗi ne. Wa ya faɗar da ita? Manzon Allah ne. Haka kawai ya san wata rana 'yan shi'a za su zo su ɗauke ta a sake, ya kamata manzon Allah ya kawo min, ya ƙi kawo min ɗin, ya bar 'yan shi'a su zo su faɗi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan bawan Allah ya zo ya gano abin da ba su yi la'akari da shi ba ya tabbatar musu da shi.
Ya ɗaure ta gaskiya. Mhm.
Sahabban da suka ruwaito ga baki ɗaya ba wanda ya la'akari da min. Ya ce dalili na gaba wa ala taqdiri dalalati. Ya ce yanzu ma mu zo mu ce mun yadda Ali yana da wannan muƙamin.
Eh. Eh, eh, mhm.
Wala yuqawimul akhbara as-sihaha ad-dallata ala khilafati Abi Bakr wa Umar مثل اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر وغير ذلك.
Mhm. To fa. Na'am.
Yace mu yadda manzon Allah ya ce shine fiyayyen halitta, ba la mushkila. Khalifa Abubakar yana da falalolin da sun sha gaban wannan.
Sosai.
A ina suke? Allahu alam. Wani iri? Ya ce masu tabbatar da khalifancin Khalifa Abubakar da Umar. Shi kaga har ya gano abin da shi kanshi Khalifa Abubakar da Khalifa Umar ɗin da suka je zaɓen khalifa ba wani ko ɗaya a cikinsu da ya kafa hujja da cewa manzan Allah ya ce.
Da waɗannan hadisai. Mhm.
Mu ne in an zo magana a ce muna ina Imam Ali ya kafa hujja, ku zo ku gaya muna ina Khalifa Abubakar ya ce manzan Allah ya ce ya karɓi khalifanci, a ina Khalifa Umar ya faɗi?
Balma dubaru dubaru ne aka wajen.
Lala wala Khalifa Umar ya faɗi.
Mhm.
Wani abu ne da ya auku, Allah ya tsare mutane daga sharrin shi, kuma duk wanda ya sake maimaita shi ko kashe shi ba da.
Mhm. Mm.
Allah wala idan za a yi abin da manzon Allah ya ce kuma Khalifa Umar ya zo ya kira shi da menene?
Na'am, innaha falta. Mhm.
Musiba. Allah ya tsare al'umma daga sharrinta.
Mm.
Ya ce kamar menene? Iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar.
Kiran wa Umar.
Ku yi riko a bayana, min ba'di a bayana, da Abubakar da Umar.
Na'am.
Kaga yanzu da Ali ne za su zo su ce mana wannan wawun din tana nufin da Ali da Hassan, da yanzu cewa manzon Allah yi iqtadaw bil ladaini min ba'di Ali wa Hassan, za su ce manzon Allah yana nufin su biyu.
Mhm. Na'am.
Amma yanzu da ya zama Khalifa Abubakar da Khalifa Umar ne, la la la, wannan wawun din ba haka take nufi ba, yana nufin ko wannan Ko wannan Malam Mustapha.
Mhm. Mm. To fa.
Wannan malamin ga abubuwan da ya faɗi.
Na'am.
A ina ya faɗi? Sunan littafi ɗin Muktasar at-Tuhfa al-Ithna Ashariya. Asalin littafin wanda ya rubuta shi, ya rubuta shi da Farisanci ne. Marubucin sunan shi Allamatul Hindi Sha Abdulaziz Gulam Hakim Ad-Dahlawi.
Na'am.
Wanda ya nakalto littafin Farisancin ya mai da shi Larabci shine a Shehu Alhafiz Gulam Muhammad Muhammad ibn Muhyiddin bin Umar al-Aslami. Waye yayi khulasa din shi? Yace shine Allamatul Iraq Mahmud Shukri al-Alusi. Wanda ya ta haƙiƙi yayi ta'aliƙin wannan littafin shine Muhibbuddin al-Khatib. Bugun menene? Al-Matba'atu Salafiyya ce, Al-Qahira, shekara ta 1373, shafi na 165. Littafin mujalladi ɗaya ne.
Na'am.
Malam Mustapha, yanzu ga abubuwan da shi wannan malamin ya faɗi.
Na'am.
So Malam Mustapha, muna da lokaci, za mu fara yi mishi gyaran fuska.
Kaman bai wuce da minti 3 ba zuwa minti 4 dai.
La mushkila, Za mu fara zama mai zuwa mu ci gaba.
Na'am.
Na farko ya ce daga cikin waɗanda suka ce wannan hadisin maudu'i ne akwai Zahabi a Talkhis.
Na'am.
Bari mu zo mu tambaya Alhafiz Zahabi.
Mu ji a talhis ɗin.
Mun karanta abin da Zahabi ya faɗi a baya, ku sake haska mana ibarar shi.
Na'am.
Ya ce wa amma, gashi nan da bula rubutu, hadithu tsairi falahu turuqun kathira jiddan qad afradtuha bi musannab wa majmu'uha huwa yujibu an yakuna alhadithu lahu aslun.
Na'am.
Ya ce amma hadisin ɗayar, tare da muna cewa Alhakimin ne Shaburi ya ruwaici hadisai maudu'ai kirkirarre, Zahabi a mahanganka hadisin ɗaire kirkirarre ne?
Maudu'i ne ko me?
Ya ce la la la, yana da hanyoyi masu yawan gaske ta yanda sai da na tara na rubuta littafi ɗaya saboda in tattara menene hanyoyin shi. Su zo su gaya muna wata falala ƙwaya ɗaya ta magabaci wacce aka rubuta mata littafi ɗaya saboda tattara hanya, tattara hanya, ba wai a zo a yi ta soki burutsu, wannan kaza ne, wannan ka lala, tattara hanyar wannan hadisin.
Hanyoyin wannan Wajen tabbatar.
Su zo su gaya muna ƙwaya ɗaya. Ya ce sai da na rubuta littafi. Ya ce wa majmu'uha, in ka kalli waɗannan hadisan da hanyoyin da suka zo, yujibu, zai wajabta ma ya zama cewa tabbas manzon Allah ya ce Imam Ali yana da muƙamin fiyayyen halitta.
Hadisin yana da
Matuƙar hanyoyin shi zaka kalla, bayan da za a yi ka ce wai kirkira shi akai.
Na'am.
Don mutumin da yake cewa an kirkire shi, ɗayan biyu ne: ko dai bai tattara hanyoyin shi ba, ko kuma mukabirun ne.
Na'am.
Yana so ya yi wasa da kwakwalen. To gashi na an ce kirkirarre ne, sun mamaza mun faɗi dama. Malami da ɗalibi ba shine wanda yake karɓar zance a saman iska ba.
Na'am, wanda ke karɓa da dalili.
Ƙirƙirar shi aka yi ya aka yi.
Da dalili.
Me dalili? A ina Alhafiz al-Zahabi? Kaga ya ce daga ciki, kaga talhisin Zahabi kawai ya gani.
Na'am.
Amma bai ga wannan ibarar ba, wanda ya kamata ya yi la'akari da asalin littafin da Zahabi, tunda ya rubuta littafi akan asalin hadisi. Me yasa zai je talhisi?
Na'am.
Me yasa zai je talhisi? Shi Zahabi da kanshi yana faɗin matuƙar zaka tattara hanyoyin shi sai ka samu yaƙini tabbas manzon Allah ya faɗi.
Sosai.
Amma ya ce Zahabi ya ce ƙirƙirar shi akai. Waɗannan su ne malamai. Ana magana in Shi'a sun ba Imam Ali muƙamin da ba a bashi ba, jahilai ne. Wannan shine ilimi.
Shi kuma ga wanda hatta Zahabi abin da ya faɗi ya jingina ma Zahabi.
Ga abin da Zahabi ya faɗi, amma ya jingina ma Zahabi, wai Zahabi a ƙarare ya faɗi ya ce maudu'i ne. A ƙarare yana faɗi wannan hadisin matuƙar aka tattara hanyoyin shiga baki ɗaya sai ka samu yaƙini ka da manzon Allah ya faɗi, wai ya ce maudu'i ne.
Na'am. Hajab.
Wannan wani irin amana ce? An yi magana wai a ce mu zo mu bi waɗannan malamai.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, waɗannan su ne malamai a riko? Mutumin da bai da amana a nakalta zance, bai da amana. Dan Allah dan Annabi.
Gaskiya akwai gyara.
Ƙa'ida tana hukunta ya tattara duk abubuwan da Zahabi ya faɗi akan wannan hadisin ya yi magana akai. Mafi ƙarfin dalili shine natijar da ya kai gare ta bayan ya gama tattara hanyoyin hadisi ɗin.
Na'am.
So in son samu ne a taimaka a jage mai wannan ibara ɗin, sai nuna littafi ɗin da na ɗauko wannan hadisi ɗin, na ɗauko wannan magana ta Alhafiz al-Zahabi, ko haska mana sunan littafin Tazkiratul Huffaz, Marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad Usman al-Zahabi, dirasa da tahqiqin Zakariya ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut ne, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1419 wanda ya daidai da 1998. Ma littafin yana da mujalladi huɗu ne, juz'i na 3, shafi na 164.
Na'am.
Saboda haka yanzu tatsuniyar cewa wannan hadisin kirkirar shi aka yi, ya ce daga cikin waɗanda suka faɗi akwai Zahabi, wannan mun naɗe ta. Kuma mu ba wai muna faɗi ba saboda Zahabi ya ce, lala. Shi yasa lokacin da na yi kawo maganar Alhakim ya ce sama da mutum 30 suka ruwaita daga Anas, na ce kalla, sama da mutum 80.
Na'am. Shi dai taƙaita a 30.
Wannan shi a iya binciken shi ne ya tsaya 30. Wannan yake nuna ni ba ina faɗi ba ne cewa wai in an tattara hanyoyin kawai saboda Zahabi ya faɗi ba, la la la. A zo a baje koli.
Akwai
A tattaro littafin, ai littafin hadisin suna nan, musamman a wannan zamanin intanet zaka shiga.
Sosan gaske.
Kana buga hadisin zai kama littafin da suka kawo shi waɗanda suke a cikin gurin malam. Sai ka lissafa hanyoyin ka gani suna haifar da yaƙini ko ba su haifar.
Sosan gaske.
Sannan ina aksarul muhaddisin? Malam Mustapha ya ce wannan hadisin, ban san ko na cinye lokacin ba.
Da yake ana ce mana lokacin ya
La mushkila, ba gaggawa, Malam Mustapha.
To insha Allah zai zama to sati mai zuwa insha Allah.
Sati mai zuwa za mu je naƙadin magana shi tafi insha
To insha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Nan muka kawo daidai inda za mu je hutu, wanda in muka dawo lokacin ku ne da za ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Imam Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Allah ala Ali da kai zan fara.
Ya Haidara angon Zara.
Ne wurdi da ya kahara.
Ya Haidara angon Zara.
Ne tawassuli da sura Tabara.
Ya Haidara angon Zara.
Na rufe da salatin Nura.
Ya Haidara angon Zara.
Akan yaban da za in rera, Allahu ban fage na zurara.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Allahu tun fakan in fara.
Ya Haidara angon Zara.
Wani tsimi bare fa dabara.
Ya Haidara angon Zara.
Akan ka dogaro na tara.
Ya Haidara angon Zara.
Suratul Insan jabbara.
Ya Haidara angon Zara.
Ka bani tallafi na basira na yau yabo ga angon Zara.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Domin ta yau kusanta daban ce.
Ya Haidara angon Zara.
Farkon ta kunjima bambanci.
Ya Haidara angon Zara.
Daji fa zan shige a taƙaice.
Ya Haidara angon Zara.
Waƙar ta shugaban ausiya ce.
Ya Haidara angon Zara.
Domin Ali sakar na kauce, Allah garan ka ƙara basira.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Waƙar Imam Ali jarmai ce.
Ya Haidara angon Zara.
Sai na yi ɗamara kan nazarce.
Ya Haidara angon Zara.
Ni wajen Imam Hussein na nazarce.
Ya Haidara angon Zara.
Domin ɗamara in dace.
Ya Haidara angon Zara.
Domin jinin Hussein ta ce, ka sa nazarce ba saurara.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
Farkon ta za na fara salati.
Ya Haidara angon Zara.
Ga wanda shi a dukkan minti.
Ya Haidara angon Zara.
Sai an kira shi du a salati.
Ya Haidara angon Zara.
Abul Qasim Sayyidus Sadati.
Ya Haidara angon Zara.
Muhammadu mai kyan sauti, yayan Ali angon Zahra.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
To adadin salatin duka.
Ya Haidara angon Zara.
Da dawwama ta mulki naka.
Ya Haidara angon Zara.
Allahu sadiyan albarka.
Ya Haidara angon Zara.
Ya ahal baiti ku ne taska.
Ya Haidara angon Zara.
Imam Hassan Hussein na ɗauka da Fadimatu sai Haidara.
Imamu Ali zakin Allah, ya Haidara angon Zara.
‘Ya'yan gida salamu alaikum.
Ya Haidara angon.
Baiti baban Zahra. Imam Ali zakin Allah, ya Haidar angon Zahra. Bani tallafi na musamman. Ya Haidar angon Zahra. San abin da za in ce ma.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za ku kira ku ba da taku gudunmuwa. Akar makalla, da yake lokacin masu kallo ne, akwai sakonnin da zan dan karanta insha Allah.
Insha Allah, Malam Mustapha.
Akwai sako daga wannan ba Allah ba suna bisa namban shi 0905, yake cewa don Allah ina so a saka ni a group. To insha Allahu waɗanda suke kula da ɓangaren za su duba. To sai kuma saƙonmu daga Sufiyanu Ibrahim Yawuri, yake cewa masha Allah. To muna godiya sosai Malam Sufiyanu da wannan saƙon naka. Sai saƙonmu daga wannan 0088 kenan, wanda a cikin saƙon ake cewa don Allah ka isar min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. To Malam yana ansawa, Allah ta'ala ya sa. To insha Allah muna tare da Sharif Sunusi daga Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Yusuf Judi.
Barka, barka, Barka da warhakan.
Malam Sharif, kwana biyu.
Sannun ku da ƙoƙari. To banda abin Malam Abubakar Katsina, in za a dinga kawo wannan, ai ko mu za mu yi kawo masa hadisai da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi ya duba Imam Ali ya ce yana da wannan matsayin final, yana da wannan matsayin.
Na'am.
Ka duba hadisin Abu Adul Azhar.
Na'am.
Wanda ya je majalisar Ahmad dan Hanbali ya gabatar da shi, yake maganar cewa ya samu wani hadisi daga manzon Allah cewa ya yi duba zuwa Imam Ali ya ce anta sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah.
Na'am.
Ya su Yahya ibn Ma'in suka karke da wannan bawan Allah. Ai ƙarya tashi suka dinga yi, munafikin mai saburi ya kawo kaza, ya kawo kaza.
Na'am.
Wallahi ba abin da yake dan tufa Malam Abubakar san nasu ban.
Sharif, muna godiya sosai da wannan kira, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Sharif, muna godiya.
To insha Allahu sai kuma saƙonmu daga Jamilu Sokoto kenan. Malam Jamilu, rubutun shi ya fi safaha ɗaya, kuma abin da yake bai da alaƙa da wannan shiri. Muna godiya. Muna tare da Muhammad Tasi'u bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muhammad, barka da warhaka. Malam Muhammad Tasi'u, barka da warhaka.
Wa alaikum salam.
Ya ƙoƙari?
Ya gajiya, malam?
Ba gajiya, alhamdulillah.
Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wa alaikum salam. Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Ubangiji a faɗa Malam Mustapha, a faɗa malam, Ubangiji Allah ya saka da
Malam yana ansa.
Na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai, malam.
Muna godiya sosai da wannan kira, Allah ta'ala ya biya.
Na gode. Na gode.
To insha Allahu malam, sai saƙonmu daga wannan namba 5318 a ƙarshe ke ta assalamu alaikum, ina gai da Sheikh Yusuf Judi. To muna tare da Malam Ahmad Taji. Assalamu alaikum Malam Ahmad, barka da warhaka. Malam Ahmad yana sauraron TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Malam, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, a rage sautin TV.
Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai Malam Ahmad da wannan ƙoƙari. Insha Allah in aka sake kira sai zamanto an hidda sautin TV. Wannan mai namba 5318 yake cewa a miƙa mishi saƙon gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi, sannan kuma ina taya 'yan uwa juyayin ta'addancin da gwamnatin Najeriya ta yi ma 'yan. To muna godiya sosai. Muna tare da Malam Muhammad daga Abuja. Assalamu alaikum Wa alaikum salam Malam Muhammad, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yamma, ina jinjina muku fa da ƙoƙarin da kuke yi.
Muna godiya sosai Malam Muhammad.
Mun gode ƙwarai.
To, a gaida min Sheikh Judi kuma.
Malam yana ansawa.
Na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Allah ya sa albarka akan abin da ake nuna. Wa'annan ai yanzu tsoro suke ji, da sun ga alkibban Sheikh Judi ga maka hankalin su tashi yake, wallahi tashi yake fiye da yadda ake nufi. Muna nan Abuja da su ai. Ni ba sa bari na ma in sake a ofis. Wallahi, amma na san gaskiya ne ta fito. Dama irin wayannan su ne malamin ƙarshen zamani ake cewa abun nan. Shaidan da zai samu rabonsa dai tunda ya yi alkawari sai abun nan. To amma Allah Ubangiji ya fidda wanda za su tsira. Allah kuma ya ganar da wanda za su gane, wanda ba za su gane ba kuma shikenan. Muka Allah ya ƙara fafa, Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh Judi, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi kuma a ƙara gaya musu gaskiya, wanda ya riƙe ya riƙe, wanda kuma ya ƙi shi ya sani. Gaskiya dai Allah yana nuna kowa gashi gashi ƙarara gaskiya nan, amma mutanen nan sun ƙi. To Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ƙara mana son ahlil baiti, ya ƙara mana son su a zuciya. Allah ya sada mu da su a aljanna. Su kuma Allah ya tashe su da Muawiya da ɗan Muawiya ran tashin kiyama.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Gode ƙwarai.
Muna godiya. To insha Allah malam, sai sako daga namba 1608 ya ce assalamu alaikum, sako ne daga Sa'idu Bomo kenan. Malam Sa'idu Bomo ya ɓuye sosai. Ya ce Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi. Muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Ahmad Caji ya sake dawowa. Assalamu alaikum Malam Ahmad, barka da warhaka. Malam Ahmad, ka hudda sautin TV gaba ɗaya sai ka ji mu ta waya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
da ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam Mustapha, ina miƙa gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi da gaisuwa da jinjina, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zuriya ɗaya
Na godiya ƙwarai malam.
Ilahi amin.
alfarma annabi.
Allahumma amin.
Allah ta'ala ya ba da zuriya ɗaya ba alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Ilahi amin.
Muna taya ainihin yan uwa Shi'a na duniya gaba ɗaya ko kuma mabiya ahlul baiti ainihin yayin wannan ta'addancin da azzalumai suka yi muna a Zaria. Allah shi bi muna haƙƙin alfarma annabi da Qur'ani.
Ilahi amin.
Maulanmu Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara ba shi lafiya alfarma annabi.
Hafizahullah wa
Lafiya ta Allah ce, shi ya ba annabi Ayuba ba tare da wani dabta ya tafe shi ba. Allah ta'ala ya ba Malam Zakzaki irin wannan lafiya.
Ilahi amin.
Abinda annabi Ayuba ya yi hasara Allah ya maisa mishi, Allah ya sa abinda malam ya yi hasara Allah ya maisa mishi alfarma annabi da Qur'ani.
Ilahi amin.
Ummu shuhada'u Malama Zina, Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Yan uwa wayanda an ka kakkama suna gidan yare daban-daban, Allah ta'ala ya kwato mana su alfarma annabi da Qur'ani.
Ilahi.
Allah ya ba mu haƙurin juna da gaba ɗaya alfarma annabi da Qur'ani. Ina gaida Kabiru ana haka da Malam Muktar da dukkanin masu kira da masu samun.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Kabiru ana haka ya yi ta koken cewa mafi yawancin lokuta zai kira fiye da so biyar, so bakwai, sai dai ta katse ba a ɗaga shi ba.
Sosai,
To insha Allah muna tare da Malam Yakubu Gabari. Malam Yakubu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Yakubu.
Jaje na da ta'aziyya na waɗannan kwanaki zuwa ga jagoran mu Allama Sayyid Zakzaky Sauran muminai na duniya gaba ɗaya.
Hafizahullah wa ra'a.
Wala yau ina miƙa jajena ga Sheikh Yusuf Judi na waɗannan kwanuka da sauran dukkan mabiya Ahlul Bait Malam Yusuf Judi, Malam Mustapha.
alaihimussalam. Na'am.
A gaya wa malamina Malam Yusuf, littafi na dai ina nan ina jira ta hannunka.
To, insha
Na'am, insha Allah, malam.
Littafi a turo min da nawa dai.
Insha
Insha Allah.
Malam Yusuf Judi, Allah ya ƙara haƙuri.
To,
ya ƙara haƙuri na isar da wannan haske na gidan annabta. Insha Allah muna ganin nasara. Muna ganin nasara.
Na'am.
Alhamdulillah, al'umma suna fahimta. Allah ya ƙara sabati.
Ilahi bijahi Zahra.
Mu ya kwato mana jagoran mu, ya ƙara masa lafiya.
Ilahi amin. Muna godiya sosai da wannan kira, Allah ya biya.
Abubuwa ne suka riƙe ni, Allah ya sani yana cikin guri na, ba ma iya wai juyin juya halin Imam Husaini ba. Duk wani abu da na yi darasi a nan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, fata na da guri na in samu fursa in sauke shi da Hausa. Shi yasa tun lokacin da na fara har zuwa gurin da nake, nakan tattara su in ajiye haka. So insha Allah in an fursa ta samu, insha Allah zan kammala.
Allah ya taya mana gabaki ɗaya. Insha Allah malam, muna da to muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Da farko ina gaida malam, ina gaida mai gabatarwa.
Muna ansawa sosai, Malam Salihu.
Muna godiya ƙwarai, wallahi muna karuwa sosai, muna ilmantuwa, Allah ya sa albarka.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah kara makaranta. Assalamu alaikum. Mutanen Ghana na gaida ku ƙwarai.
Mu ma muna gaishe da mutanen Ghana sosai. Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To, insha Allahu sako daga Tanimun Yunusa kenan, yake cewa malam a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Ahmad yana tare da mu? To wayan shi ta katse, Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. Sai saƙonmu na Malam Kabiru ana haka kenan. Yake cewa assalamu alaikum, kamar kullum Kabiru ana haka kenan daga Najeriya, Kaduna. Ce godiya da kuma jinjina zuwa ga Malam kenan, Malam Yusuf Judi. To insha Allah muna tare da Alhaji Bello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alhaji Bello, barka da Alhaji Bello, barka da warhaka.
Assalamu alaikum, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Alhaji Bello ne Jos. Allah ina so a taimaka mu a haɗa ni da Alwilaya.
To kana tare da mu malam, bismillah.
Alwilayar malam, bismillah.
Hello?
Kana tare da mu malam, bismillah.
Amin wa alaikum salamu. Ina wuni Malam Mustapha?
Barka, an wuni kalau.
Alhaji Bello ne Jos, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Alhamdulillah.
Na'am, muna jinka.
To alhamdulillah.
Alhaji Bello.
Da Malam Judi domin muna fahimtar karatunsa sosai 100% wallahi.
Na'am.
Na godiya ƙwarai malam.
To Saƙona ga 'yan uwa musamman ahalin ɗariƙa, a tsaya a fahimci gaskiya. Domin har ga Allah sako yana isa.
Na'am.
Kuma muna fahimtar abubuwan da yake tafiya, Malam Mustapha. Na ɗaya kenan. Saƙona na biyu ga Malam Abubakar, ranar ya yi tambaya ya ce a yaran ranar ya yi tambaya yake cewa in za a karanta hadisi a fara da Alkur'ani.
Na'am.
To ai da su ne suke cewa 'yan Shi'a ba sa yadda su yadda da hadisi ba, Alkur'ani suka yadda da shi.
Na'am.
To kaga maganar da yake cewa a fara da Alkur'ani, ai an riga an yi shimfiɗa da Alkur'ani, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, tambayar da zai yi, idan an karanta hadisi ya haɗu wanda ya saba wa Alkur'ani, sai ɗauko aya ya ce wannan hadisi ya saba Alkur'ani, shine magana hujja, ba wai magana a fara da Alkur'ani ba.
Tabbas haka ne.
Sai kawo a hadisin da ya saba wa Alkur'ani, ya kawo hujja a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Amma a nan ya nuna cewa bai yadda da hadisin ba ne ko ya yadda da shi gaskiya ne? Shine tambayar da nake so mu sani.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
To, mun gode ƙwarai malam, mun gode, Allah ya saka da
Muna godiya sosai malam da wannan kira.
Allah ya saka da alheri. Na fi wata 7 ina neman ku, wallahi sai na same ku.
Muna godiya sosai insha Allah, da fatan hakan zai ci gaba da
Allah sarki, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da
Abin da Allah ya hore mana daidai gwargwado za mu taimaka.
kasancewa. To Allah ta'ala ya haskaka zukatanmu gabaki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai.
Alhamdulillah, Allah ya saka.
Ilahi amin, ilahi amin.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Malam, kun ji mudakalar da Malam Bello.
Shi zahiri na faɗi ba zai iya ƙaryata hadisin ba ne, kuma baya so ya karɓe shi.
Sosai. Na'am, ba zai iya faɗa ma duniya ya karɓi.
Wanda kaga yayi abin da muka ce a makarantar mu, ya guje ma sabanin malamai ne.
Na'am.
Walla ya kamata ya zama yana da matsaya, na yarda ko ban yarda ba.
Na'am. Sosai.
So in ya yarda ba wani magana ya kana kawo abubuwan da ya kawo, saboda manzon Allah ya faɗi ba mu ba.
Sosai.
Bai yarda ba ya ce ban yarda ba saboda dalili kaza da dalili kaza.
Kuma ya kare dalilin shi akan na'am.
Ya kare dalilin shi mana.
To muna tare da Malam Sabi'u Mahmud Bisalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Sabi'u, barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Sabi'u, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillah, sannun ku da ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Sabi'u.
Ina malam, ina gaisuwa malam.
Ina amsa sosai malam, ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam ina isa.
Sannu malam, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
Na gode ƙwarai, na gode. To Allahumma
Ilahi bijahi Zahra.
Allah kuma ya ƙara buɗi.
Allahumma amin.
Ilahi bijahi Zahra.
To wato malam, bayanin ɗan abin da nake so da faɗa. Kamar shi Malam Abubakar, yanda na ji yana ta ƙoƙari, na daɗe ina nema daman ake ɗan samu ana ɗan shigowa haka.
Na'am.
Dan nima tun wani shiri da kai na taɓa yin kuka, na ce fa in ba a haka to mu fa muna kan katanga, in fa ba a samu mai tsamo mu ba to za mu iya faɗawa, ko in ma hallaka ne za mu iya faɗawa.
Na'am.
To kaga ya kamata a ce daman haƙƙi ne akan su waɗannan malaman namu, haƙƙinsu ne kamata su shigowa Alwilaya suna taron malam, don kar ake barin malam yana ta wucewa da karatu, kowa a kira ya ce ya fahimta.
Wal iyazu billah. Na'am. Na'am. Na'am.
Gara ake kira ana tare malam don kar ya ja mutane.
Sosan gaske.
Kuma abin da nake so na ce, shi ko magana Malam Abubakar, ai malam ina gaya ma zai yi wahala, wahalan gaske a ce wai ni da iya malaman nan da na sani na Izala, zai yi wahala a ce mutum ya zo ya kira malam, ya kalubalanci malam, ya riƙe waya, ya faɗa malam ya faɗa, wannan abin yana da wahala.
Na'am. Na'am.
Sai dai Malam Abubakar ya yi ƙoƙari, mu ko malam kullum muna ta addu'a Allah ƙara ɗaukaka Alwilaya, Allah tabbatar mana da ita, kuma Allah ba mu kunnen ji da sauraro da Allah saka da alkhairi.
Na'am. Ilahi bijahi Zahra. Ilahi.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Ilahi amin. Muna godiya sosai Malam Sabiu da wannan kira. Allah ya haskaka zukatanmu.
Malam Mustapha sai ya tuna min da wani malaminmu. Yakan ce bahasin da ake shiru ba a faɗin ra'ayi ba bahasi ba ne.
Na'am. Gaskiyar lamari.
Ajin da ake shiga a yi karatu, malami ya zo ya ta magana, ba wanda zai ce malam ni wuri kaza ban gane ba saboda ko kuma akwai gyaran fuska saboda kaza da kaza ne.
Har ya ƙare ya huta. Ya kamata ya zamanto kaza ne.
Saboda haka in ya zo a aji zai ce dan Allah dan annabi ya kamata ajin mu ya zama menene aji alhaq wal insafu.
Na
Na faɗi ba mujamala. Wallahi mu haka aka koya mana. Mu ba a koya muna ba mu zo mu faɗi magana wai mu wuce ba.
Dole ana niƙashi.
Lala, an koya mana in an faɗi a naƙasa.
Na'am.
So muna maraba.
Na'am. Sai an matsa an jinjina.
Ai ta haka gaskiya za ta bayyana, ta haka za mu samu yaƙini, in kuma ana so mu bari ta haka za a samu na shakka Malam Mustapha.
Sosai haka. Sosan gaske. Muna godiya malam, da yake sun ce mana minti kamar ɗaya ne saura haka. To kuma ga saƙonni da yawa wanda na fara karanta saƙon Malam Kabiru ana haka. A dunkule Malam Kabiru ana haka, muna godiya sosai da kuma tarin 'yan uwan da suka tuturo saƙonsu. Malam, ban san ba me za ku ce ma.
To Malam Mustapha, ina godiya da gaishe-gaishen da aka turo, Allah ya saka da alkhairi da addu'o'in da aka yi, to insha Allah.
Hello?
To Malam Abdullahi, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello?
Alo Malam Abdullahi, muna jinka.
Yawwa, to wallahi ina sauraron ku sosai, ina fahimta abubuwa sosai na ƙaruwa.
Muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam.
Wallahi to amma abin da yake faruwa, wallahi wa'annan mutanen Wahabiyawa babu Allah cikin al'amarinsu.
Hadisai ga su nan da yawa a cikin Buhari da Muslim wanda suke cewa martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun sani wannan hadisan na ƙarya ne, amma kullum kariya.
Malam Abdullahi, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah.
Wala Allah lokacin ya ƙare ai, Malam Mustapha, ko?
Eh, haka suke ce mana lokaci insha To masu kallon mu, Allah ta'ala ya sa bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar.
To insha Allah malam, zama mai zuwa insha Allah.
Da yake nan muka kawo ƙarshen zaman. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muleka.